Anani ce, ga tanan ga ku. Wannan kyakkyawan gari da kuke gani sunan shi garin Shuɗin Labule. Garin Shuɗin Labule gari ne daɗaɗɗe a tarihi, gari ne wanda ya shahara a kasuwanci. Mutanen garin Shuɗin Labule kuwa mutane ne masu hazaƙa da son zaman lafiya. Sabida haka komai na tafiya daidai yadda ya kamata a cikin wannan gari. Wata rana kwatsam sai ga wani hatsabibin giwa nan ya shigo garin da faɗa. Ba a san menene dalilin zuwansa ba, amma fa wannan giwa duk sanda ya shigo cikin kasuwar garin sai ya hargitsa ko'ina, ya faffasa shaguna, ya zuzzubar da kayayyakin mutane da suke saidawa. Duk sanda ya shigo cikin garin sai ya yi ɓarna. Haka za ka ga maza da mata, yara da manya, kowa yana gudu domin ya tsira da ransa. Ba ta dukiya ake ba a duk lokacin da wannan giwa ya shigo, kowa kawai ta ransa yake, domin da ya shigo babu zaman lafiya. Yana yi kuma yana waƙa, yana cewa wa ya iya ni a garin nan, wa ya iya ni ni giwa, wa ya iya ni a garin nan, wa ya iya ni ni giwa. Kuma dai kun san cewa giwa ba ƙaramin dabba ba ne, yana ɗaya daga cikin namun dajin da ake tsoro a duniya. Ko girmansa ma ai abin kallo ne, sabida haka ba ma wanda yake tsayawa ya tanka masa, kowa kawai gudu yake. Wannan al'amari da ya addabi mutanen gari ya sa mutane suka yi tunanin cewa ya kamata fa a je a sanar da sarkin garin. Bayan mutane sun wakilta junansu, aka je aka faɗi gaban sarki, aka yi gaisuwa, aka kora masa jawabi. Sarki ya ce ya karɓi kukansu, kuma shi ma abin yana damunsa, amma su ba shi lokaci zai yi shawara da fadawansa domin su ga abin da ya dace a yi domin a shawo kan wannan matsalar. Bayan mutane sun tafi, sarki ya ce wa fadawansa, ya ku fadawana, haka za ku zuba min ido garina ya lalace? A ce dabba ya gagare mu, kullum in ya shigo sai ya yi ɓarna, ya jijji wa mutane ciwo, ya sa an yi asarar dukiyoyi da yawa a cikin wannan kasuwa tamu mai albarka? Wannan fa mulkin ba ni kaɗai nake yi ba, da ni da ku ne, kuma ya kamata ku zo mu haɗa hannu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu san yadda za mu yi, mu shawo kan wannan matsalar. Waziri ne ya fara yin magana, kamar daman akwai dabi tsakaninsa da Galadima, sabida haka ya ce, ranka ya daɗe, wannan ai ƙaramar matsala ce, kawai ka sallama wa Galadima, shi kaɗai ma ba sai an haɗa shi da mayaƙa ba, zai iya shawo kan wannan matsalar. Yo Allah na tuba, giwan me aka yi, shi kansa zai iya tunkararsa. Galadima ya kalli waziri ya ce, ka kusan me kake cewa? Ni ɗin kake cewa sarki ya aika in je in tunkari giwa? Giwan da ya addabi al'umma, kai me sa ba za ka je ba? Ga sarkin yaƙi, ba za a tura shi ya je ya tunkari giwa ba sai ni? Yo ni kwa laifin mene maka da kake son ka ga bayana ta kowane hanya? Da dai abin zai zame musu cece kuce, sarki ya tsawatar ya ce, shi fa ba ya tara su ba ne domin su zo suna sa'insa da juna. Matsala ce ta addabi al'ummar garin kuma mafita ake nema. Da dai suka ga cewa ran sarki ya ɓaci, kowanne sai ya kama girmansa. Bayan an yi shiru na 'yan sakanni kaɗan, sai Ciroma ya ce, ranka ya daɗe, ni kwa ina da shawara. Sarki ya ce, to ina jin ka. Ciroma ya ce, ranka ya daɗe, me zai hana a tara fadawa da manya-manyan garin nan, a shiga cikin daji har inda wannan giwan ke da zama, a je a tambaye shi cewa mecece damuwarsa, menene dalilin da yasa kullum yake shigowa gari yana hargitsawa, wani laifi aka yi masa? Idan wani laifi aka yi masa sai a bashi haƙuri, idan kuma wani abu yake so ya faɗa mana, in ya so ko menene sai mu bashi, domin zaman lafiyar mutanen garin nan shine a gabanmu. Sarki ya ji daɗin wannan shawarar, ya ce, kai Ciroma, akwai hikima a cikin wannan maganar taka. Ai kuwa sai ku shirya ku yi ayari guda, kuma kar ku tafi hannu banza, ku tara duk wasu abubuwan da kuka san giwa yana son ci, su ayaba ne, dankali ne, doya ne, duk wasu nau'uka na abinci da kuka san cewa yana son ci, ku zuba kwando-kwando a kai masa. In ya so ta bakin naka, sai a tambaye shi dalilin da yasa yake shigowa cikin gari yake hautsinawa, kuma me yake so a yi masa domin ya daina shigowa cikin garin nan namu. Haka kwa aka yi, washe gari aka cika kwanduna da kayan abinci nau'i daban-daban, doya ne, masara ne, agada ne, abinci dai iri-iri aka azawa bayi, suka shiga daji, da bayi da fadawa da dai wasu manya-manyan gari. Kai, har gizo ba a bar shi a baya ba, domin ga gizo nan shi ma da kwandonsa wanda ya cika da kayan marmari domin a bawa giwa.
Suna ƙarasawa kuwa ya hango su, sai kuwa ya fara waƙan nasa da ya saba. Wa ya iya ni a garin nan, wa ya iya ni ni giwa? Wa ya iya ni a garin nan, wa ya iya ni ni giwa? Yana yi yana ta dukan ƙasa, ƙasa na girgiza sabida nauyinsa. Wai duk dan su ji tsoro. Dan tsoro dai a tsorace suke, amma sarki ne ya aike su, wa ya isa ya ƙi zuwa aiken sarki? Sabida haka suka ƙarasa gurinsa da ƙyar, jikinsu na kyarma. Bayan sun gaishe shi, ya amsa da ƙyar, ya ce, da wacce kuka zo, da arziki kuka zo ko da tsiya? Ciroma ne ya fara magana, ya ce, ranka ya daɗe giwa, da arziki muka zo. Suka yi ta masa kirari, suka yi ta masa kirari, suka yi ta wasa shi, har dai ya samu ya ɗan sauko. Sannan suka gaya masa saƙon sarki. Sarki ne ya turo mu, ya ce a gaishe ka, a gaishe ka, a gaishe ka manyan dawa. Bayan nan sarki ya ce Allah ya huci zuciyarka. Bai san dalilin da ya sa kake shigowa cikin gari da fushi ba, amma ya san koma menene laifi aka yi maka. To sarki ya ce yana ba da haƙuri a madadinsa da duk wani abu mai rai na wannan gari namu na Shuɗin Labule, daga mutane har dabbobi. Kuma ya ce mu gaya maka cewa idan wani abu kake buƙata, to ka faɗi. Kamar ƙiftawa da bismillah ne, duk abin da kake so sarki ya ɗauki alkawarin cewa zai yi maka. Giwa ya yi wani ƙara, ya yi wata dariya irin na mugunta. Sannan ya ce, sarkin ne ya turo ku? Fadawa suka ce, i manyan dawa, sarki ne ya turo mu. Ya sake cewa, sarki ne ya ce muku dukkanin abin da nake so za a yi min? Dukkanin fadawa suka haɗa baki, suka ce, i manyan dawa, haka nan sarki ya ce. Ya ce, kun tabbata idan na gaya muku abin da nake so za a yi min? Fadawa suka sake haɗa baki suka ce, i manyan dawa, za a yi maka. Mu dai burinmu a samu zaman lafiya a cikin wannan gari namu mai albarka. Kuma zaman lafiyarka shine zaman lafiyarmu. An gaishe ka manyan dawa. Suka dai ta wasa shi suna koɗa shi yadda dai zuciyarsa za ta yi sanyi. Buɗan bakin giwa sai ya fara zagin fadawa, yana cewa ko fadawan garin nan ma hankali bai ishe ku ba. Jibe ku dai a haka dai kamar manya, amma duk a cikinku ƙwaƙwalenku sai ka ce na ƙananan yara. Suka yi tsuru-tsuru da ido. Ya ci gaba da cewa, yanzu a ce yadda nake da girman nan da ƙarfin nan, ku je ku ɗauki mutum wanda bai kai ni ƙarfi ba ku naɗa shi sarkin garinku? An taɓa yin haka? To abin da nake so ɗaya ne, kuma in har ba a yi min ba, to fa babu zaman lafiya. So nake na zama sarkin garin nan, wato garin Shuɗin Labule. To fa, ƙaƙa ƙara ƙaƙa, ni a nani na taɓa jin inda aka ce dabba ya mulki bil'adama? To, su dai 'yan aike ne, don haka suka gaya wa giwa cewa in dai wannan ne, to ya kwantar da hankalinsa, domin yanzun nan za su koma cikin fada su je su sanarwa da sarki saƙonsa na cewa shi so yake a naɗa shi sarkin garin. Giwa na jin haka kuwa sai ya kama rawa, ca ike wa ya iya ni a garin nan, wa ya iya ni ni giwa, wa ya iya ni a garin nan, wa ya iya ni ni giwa. Su dai fadawa kowa ya kakkaɓe takalmansa buzu-buzu, suka koma fada domin su isar da saƙon giwa ga sarki. Kada fa ku manta jama'a, duk wannan abin da ya faru a gaban Gizo aka yi, yana ji, yana gani, yana kuma saurare. Ko da suka isa fada gurin sarki, bayan sun gaishe shi, sai suka kwashi labarin abin da ya faru a can daji gurin giwa, suka gaya wa sarki, wato buƙatar giwa na kasancewa sarkin garin. Kun ga kenan shi wannan sarkin sai dai ya yi murabus, sai a naɗa giwa a matsayin sarki. Turƙa shi. Bayan sun gama isar da saƙo aka tashi daga fadanci, kowa ya tafi yana mamaki, yana kuma zulumin abin da ya faru, amma Gizo bai tafi ba. Bayan kowa ya tafi sai Gizo ya matsa kusa da sarki, ya ce, ranka ya daɗe, ni kuwa ina da wata ‘yar dabara, da za ka bi ta shawarata, da ku an shawo kan wannan matsalar. Sarki ya ce, menene Gizo, gaya min, domin ni yanzu a tunanina, ta yaya za a yi na bar kan karagar mulkin da na gada daga iyaye da kakanni in bar wa wani dabba? Ta yiwu haka kuwa? Gizo ya ce, sarki kwantar da hankalinka. Sannan Gizo ya ƙarasa inda sarki yake ya yi masa raɗa a kunne. Bayan ya yi raɗan ne sarki ya yi murmushi alamar cewa ya gamsu da abin da Gizo ya ce. Sannan sarki ya ce, Gizo, in dai wannan dabarar taka idan aka aiwatar da ita za a samu nasara, ai kuwa zan yi maka kyautar ban mamaki. Sabida haka na maka izini duk abin da kaga ya kamata a je a aiwatar.
Sabida haka bayan kwanaki 7 sarki ya sa aka yi shela cewa kowa ya zo domin a shirye yake tsaf domin ya sauka daga kan karagar mulki, ya baiwa giwa kamar yadda giwa ya buƙata domin a samu zaman lafiya a wannan gari. Mutane duk ba su ji daɗi ba, amma ya aka iya, da babu ai gwanda babu daɗi. Sannan sarki ya sa aka kuma haɗa goma na arziki domin a tafarwa da giwa. Ya sa aka kirawo masu busa da masu kiɗa da masu kalangu su yi jerin gwano domin a shiga can cikin daji a je a fito da ranka shi daɗe, wato sarki giwa kenan. Ga su nan kamar yadda kuke gani. Gizo ne a kan gaba, ga shi nan da kwandonsa na kayan marmari kamar yadda ya saba. Ga kuma mawaƙa da makiɗa da sauransu, ana ta waƙa ana kiɗa har aka ƙarasa gurin giwa. Ca suke, "Waye iyaka a garin nan, waye iyaka kai giwa, waye iyaka a garin nan, waye iyaka kai giwa?" Shi kuma gizo a hankali sai ya ce, "Ni na iya shi a garin nan, ni na iya shi ni gizo, ni na iya shi a garin nan, ni na iya shi ni gizo." Amma a hankali yake faɗin haka. Da aka ƙarasa kwa gurin giwa, yana ganin su sun taho da kiɗa da kalangu da me da sarewa da su me, sai murna yake, yana tsalle yana girgiza ƙasa. Har rawani aka naɗa masa, ana kiɗa ana rawa, haka ya biyo su. Aka shigo har cikin gari, har ƙofan gidan sarki, inda aka tara mutanen gari sun zo kallo. Ga wasu mawaƙan nan da makiɗa, maroƙa, masu busa, ga su nan dai an cika ƙofar gidan sarki ana ta bidiri. Nan kuma sarki ya ce, ai ina, sarki giwa ai ya fi ƙarfin a ce za a naɗa shi a cikin fada, sai a bainar jama'a inda kowa da kowa zai gani, domin girmansa ma ya fi ƙarfin wannan fada, sai dai a rushe a yi masa sabuwa. Sabida haka an shimfiɗa wani ƙatoton tabarma mai kyau na alfarma a tsakiyar gari. Sannan aka ajiye kujerar sarauta a tsakiyar tabarmar, inda kuma aka sa wani bafade yana nan a tsaye, ga ƙatoton rawani nan na gwal a hannunsa wanda zai naɗa wa sarki giwa. Ko da giwa ya ƙaraso, bai ma bari an masa iso ba. Daga ganin girman kujerar ya san tasa ce, ga ta nan an ƙera ta da gwal sai ƙyalli take. Sabida haka giwa ya taho yana tafiyar ƙasaita. Ya taho yana wa kowa kallon tara-tara. Yana zuwa ko sai ya zauna. Ai zamansa ke da wuya akan wannan kujerar. Ji kuke yif. Sai gashi a cikin rami, ƙatoton rami ne. Kafin ka ce kwabo, kafin ka ce tak, sai ga maza nan majiya ƙarfi sun ɗauko shebur, daman an tara ƙasa a can gefe. Aka ringa ɗebo ƙasan nan da su da mutanen gari gaba ɗaya aka dinga tilawa a ramin, aka dinga tilawa har sai da aka rufe ramin rub. Aka tabbatar cewa giwa ba ta yadda za a iya rayu a cikin wannan ramin, ai ko minti 5 ba zai yi ba sai lahira. Ashe ashe raɗin da gizo ya yi wa sarki wannan ranar shi ne a tara majiya ƙarfin garinsu, maza masu ji da ƙarfi, su zo su haƙa rami ƙatoto wanda ba a taɓa ganin girmansa ba. A shimfiɗa tabarma mai kyau a kai, kuma a ɗora kujera. Ta ƙasan kujerun kuma a sa igiyoyi 'yan ƙananu wanda ba wanda zai iya gani, a ɗaɗɗaura a ƙafafuwan kujerun yadda kujerar ba za ta zirma ba sai abu mai nauyi ya hau kai. Shi kuma bafadan da aka ba wa riƙon rawani, shi ma a samu 'yar igiya a ɗaura wa ƙafarsa yanda ko giwan zai zirma shi za a samu a janyo shi. To fa daman wannan ita ce dabarar gizo. Mutanen gari suka ji daɗi, aka yi ta tsalle ana murna. Shi kuma gizo, sarki ya bashi sarauta shi ma, aka bashi gida ne, ababen hawa ne, kuɗi ne, dawakai ne da sauransu. ‘Yan albarka, wani darasi kuka koya a cikin wannan tatsuniyar? Ina jirar amsar ku a comment. Da ba don ƙarya ƙarya ba ce, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.